فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا، قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. رحمك الله، بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 15 ga watan uku shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, muna cikin suratul Gafir. Bayan Allah, ku ga kamar jiya aka fara azumi, yau muna cewa 15, an gama hawa, saura me? Saura gangara. To gangara na fa idan aka gangaro sai abin da Allah yi. Allah ka ba mu ikon bauta maka a cikin wannan wata.
Amin.
Allah ka ba mu ikon neman aljanna a cikin wannan wata. Allah rama, ina muka fara?
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا، قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Idan ba ku manta ba, a ayoyin da muka karanta a darasin baya, Allah ya ce mana ya tura Annabi Musa da ayoyinsa da kuma hujja bayyananna. Mun yi maganar menene ayoyi, menene hujja. Ina ya tura shi? Zuwa ga Fir'auna da Hamana da Ƙaruna. Su uku duka suka haɗa kai suka ƙaryata Annabi Musa. Ba su ma tsaya nan ba, suka ce masihirci ne. Ba su tsaya nan ba, suka sake cewa maƙaryaci ne. Ka kalli annabin Allah ka ce masa maƙaryaci. Ka kalli annabin Allah ka ce masa masihirci. Babu shakka an yi ta'addanci a wannan wuri. Sai Allah ya ce falamma ja'ahum bil haqqi min indina. Ba a nan Fir'auna da tawagarsa suka tsaya ba da mukarrabansa. Yayin da Annabi Musa ya zo musu da gaskiya, in ji Allah, gaskiya kuma daga wajen Ubangiji, ƙalu, sai suka ce uqtulu abana alladhina amanu ma'ahu, ku kashe ƴaƴan waɗanda suka yi imani tare da Annabi Musa. Duk wanda ya imani da wacce ta yi imani, to idan suna da ƴaƴa maza a kashe ƴaƴa maza. Wastahayu nisa'ahum, amma ƴaƴansu mata a bar su kada a kashe su. Allah ya ce wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Makircin kafirai bai kasance cikin komai ba sai a cikin bata. Wato abin da ya faru, Annabi Musa Allah ya kaddara zai tashi a cikin wani irin yanayi. Fir'auna suke da mulki, suke da gwamnati. Annabi Musa ya fito cikin kabila mai rauni, kabilar Bani Isra'il. Ga su da rauni kuma ana musu kallon ma kaman baƙi ne. Dan ba ku manta ba yadda aka suka zo Masar, ai shine zamanin Annabi Yusuf. Lokacin da Annabi Yusuf aka kawo shi Masar aka sayar da shi ko? Ƙarshe ya zauna gidan Prime Minister. Matar gidan ta neme shi, ya nuna ƙarfin imani. Ƙarshe dai aka yi zaƙe sa gidan kurkuku. Ƙarshe Allah ya kawo jarabawa, sarki mafarki, aka rasa wanda zai fassara mafarkin sai Annabi Yusuf. Bayan Annabi Yusuf ya fassara musu mafarkin, ya buƙaci a bashi minista mai lura da harkokin tattalin arziki, kuma sarki ya bashi. Wanda ya sa wannan bala'i Allah ya tsare ƙasar Masar. Daga ran Annabi Yusuf ya sa ƴan uwansa suka taso suka dawo ina? Suka dawo Masar. Wannan shine dalilin zuwan Bani Isra'ila Masar.
Na'am.
Saboda haka in ka bi tarihi ana musu kallon baƙi ne. Bayan kasancewar ba sa cikin ƙabila take mulki, lokaci ya tafi da nisa. Saboda haka Fir'auna bokaye suka ba shi labarin inna mauludan yuladu fi bani Isra'il yakunu sababan li zahabi mulki. Wani yaro za a haife shi a cikin bani Isra'ila, shi zai zama dalilin rugujewar mulkin ka. Ya ce wannan matsala ce mai sauƙi, za mu ɗauki mataki da haka ba zai faru ba. Daga ranar ya yi doka, Duk matar da ta haihu a cikin Bani Isra'ila, in ya mace ta haifa a bar mata kayanta, amma idan ɗa namiji ne a kama shi a yanka shi. Saboda tsabar fawar Fir'auna, wannan ɗanyen hukunci babu wanda ya sai fito ko zanga-zanga yi. Haka aka ta yanka jirajirai da Bani Isra'il. Banda Allah babu wanda ya san adadin jarirai da aka yanka, dubbai. Ana cikin tafiya kan wannan tsari, sai Bani Isra'ila suka hararo wata matsala, abin da kai Kibdawa 'yan kabilar Fir'auna suka gano wata damuwa. Me damuwar? Duk aikin wahala a Masar, Kibdawa su ake sakawa, abin da kai Bani Isra'ila su ake sakawa. Su Kibdawa su ne 'yan kabilar Fir'auna, su ne 'yan lele, ba sa aikin wahala. Faskare, ɗauko duwatsu, noma, duk wani aiki na wahala Bani Isra'ila ke yi. To yanzu Bani Isra'ila ana ta kashe jariransu, shekaru sun fara nisa, matasan da zaki aiki sun fara tsufa, sun fara zama mai dattawa, nan gaba kaɗan aikin ba zai yiwu ba. Ana kuma ta yanka yara ƙanana wanda su za su girma su zama matasa su yi wannan aiki. Sai Kibɗa suka gano to aikin wahalar nan fa nan gaba kansu zai dawo. Kansu zai dawo. Wanda yasa suka je suka samu Fir'auna, suka ce dokar nan fa akwai matsala. Matasan Bani Isra'ila sun fara karewa. Nan gaba aikin wahala kanmu zai dawo, mu ba mu saba da wahala ba. Sai aka ce to yawa dokar kuskure ma. Idan an yanka jarirai shekara ɗaya, to shekara ta biyu kada a yanka jarirai, duk jaririn da aka haifa ya sha. Shekara ta uku kuma sai a yanka mai, a yanka jarirai, a rinka tsallake shekara ɗaya. Wannan ne yasa Haruna ɗan uwan Annabi Musa an haife shi a shekarar da ba a yanka jarirai ne, shi yasa ya zama shi ya tsallake. Tsakaninsa da Annabi Musa shekara ɗaya. Kenan shi Annabi Musa an haife shi a wace shekara? A shekarar da ake yanka jariran. Allah ya ce to ba za a haifo yaron ba sai shekarar da kace a yanka jariran. Dan a gwada wa Fir'auna cewa zakaran da Allah ya nufa da shara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Allah ka gafarta mana. To shi ne ce ku kashe ƴaƴa maza na waɗanda suka yi imani da Annabi Musa, amma ƴaƴa mata a basu. Allah ya ce wa ma kaidul kafirin, makircin kafirai bai zama cikin komai ba illa fi dalal, face cikin bata, yaji Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce Modibo.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Ashe ta'addancin Fir'auna ba ma wajen kashe jarirai zai kawai tsayawa.
An ƙara mana.
Wa qala Fir'aun.
An ƙara mana.
Buɗe bakin Fir'auna sai ya ce zaruni, ku banni a gatar Musa, zan kashe Annabi Musa. Kun ji Fir'auna yana barazana zai kashe wa? Zai kashe annabin Allah. Fir'auna ka sha tafi ƙarfin cikin ka. Zaruni a qatul Musa, ku banni kawai in kashe Musa nan, in ji Fir'auna. Ya ce wale da rabbahu, ya je kira ubangijin nasa ya kare shi, ya je kira Allah nashi. Da Allah ba mulki da girman kansa ya kai ƙarshe ba zai faɗi irin wannan magana. Wale da rabbahu. Dan rainin wayo Fir'auna sai ya ce wa mutane dalilin da yasa zan kashe Musa, inni akafu an yubaddila dinakum, ina jin tsoron kai canja muku addinin, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya bayyana da wata ɓanna a bayan ƙasa. Ba wai saboda ni kaina ko mulki na yasa nake so in kashe shi ba, domin ku kada ku samu matsala, kada ya canja muku addini ko ya kirkiro da wata ɓanna a bayan ƙasa wacce za ta zame muku damuwa. Duk lokacin da mai mulki zai zalunci, sai ka ji ya fake cewa da maslahar talakawa yake yi. Duk cutar da mai mulki zai yi, Ba zai da ya ce wai yana yi ne don ya cuci talakawa ba. Ce wannan abu da kuka ga muna yi, ku muke so mu taimaka domin ku samu sauƙi. To amma matsalar sauƙin ba zai zo yanzu yanzu ba, amma in kun ƙara haƙuri nan gaba kaɗan in Allah ya daina ka hanya. To Allah ya kawo mana shi sauƙi. Eh, Allah ya kawo mana shi. Abin da babu so a ta buɗe ido, a ta buɗe ido shiru. Eh? Nan gaba za ku ga haske. Ya zama ba ga haske ba sai duhu. Amma idan policy farkonsa za a ɗan sha wahala, amma ƙarshensa za Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce lokacin da Fir'auna ya ce zai kashe shi, ya ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum, lalle ni ina neman tsari a wajen Ubangiji na kuma Ubangijinku. Annabi Musa ya riga Fir'auna koma zuwa ga Allah. Inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbir, daga dukkan wani mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai yi imani da ranar hisabi, ita ce ranar tashin alkiyama. A nan gurin ya siffanta Fir'auna da siffofi guda biyu. Siffa ta farko, mutakabbirin, mai girman kai, saboda Fir'auna mai girman kai ne. Siffa ta biyu, la yu'minu bi yawmil hisab, sannan bai imani da ranar hisabi ba. Babu shakka waɗannan siffofi guda biyu sun tabbata akan Fir'auna. Annabi Musa ya ce to ina neman tsari a wajen Allah daga irin wannan mutum.
Na'am.
To sai me ya faru da rama?
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
Na'am.
فإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
Sai Allah ya ce mai alarama.
إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Annabi Musa yana yin addu'a, shi Allah ya karɓi addu'a.
وإن يك كاذبا.
Allah ya karɓi addu'a. Ga Fir'auna nan yana yin gurin zai kashe wa? Zai kashe Annabi Musa. Ƴan fada kuma duk an goyi bayan Fir'auna. Eh, haka ne, haka ne. Ba shakka a kashe shi. Shi Fir'auna ba mai jayayya a gwamnatinsa. In ya faɗi magana kowa abin da zai bi kenan. Ga kuma annabi Allah ya addu'a, inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Nan take Allah ya ce wa qala rajulun mu'minun, sai ga wani mutum mumini mai imani ya miƙe a fadar Fir'auna yayi magana. Ba shi zai ba ku mamaki ba. Wannan mutum mai imani kuma min ali Fir'auna, daga cikin dangin Fir'auna yake. Shi ma yana cikin royal family, yana cikin usra malika, ba wai dan kallo ba ne, a cikin dangi su Fir'auna ne. Ashe da dadewa Allah ya sanya masa imani, sai da shi mutumin yaktumu imanahu, yana ɓoye imanin shi, dan ya san idan Fir'auna ya gane ya imani, hukuncin sa hukuncin kisa ne. Ba wanda zai yi imani cikin mukarraban Fir'auna, Fir'auna bai fita kai shi ba. Wannan mutum da ke ɓoye imaninsa, sai ga gashi za a kashe annabin Allah. Sai ga kai, lokacin ɓoye imani ya wuce, za a kashe annabin Allah, dole ya tashi ya magana.
Ashe da shi Allah zai amfani ya ceci wa? Ya ceci Annabi Musa. Wannan mutumin sai miƙe. Da ya miƙe mai ce? Ya kalli Fir'auna da manyan dogarawansa. Ya ce, a taƙatuluna rajulan, yanzu za ku kashe mutum, an ya ƙula rabbi Allah, wanda bai yi laifin komai ba, sai dai saboda kawai ya ce Ubangiji na shine Allah, sai ku kashe shi. Bai taka ba, bai zubar ba, bai cutar da kowa ba, bai zagi kowa ba, bai ɗauka kowa ba, babu abin da ya aikata na laifi, laifinsa kawai ya ce Ubangiji na shine Allah, saboda wannan ku kashe shi. Anya kun yi adalci? In ba ƙarfin imani ba, babu abin da zai sa mutum ya miƙe irin wannan magana a fadar Fir'auna. Dan da ka fara magana kowa zai ja baya kan jini ya bata masa riga, an san sa da kanka za a yi. Sai mutumin ne ya ce wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Kuma mutumin da kuke cewa za ku kashe ya fa zo muku da hujjoji bayyanannu daga wajen Ubangiji. Ya za ku ce za ku kashe shi? Ya ce ni shawara ta ku bar shi kar ku kashe shi. Cewa ya ubangijinsa shine Allah, shi annabi ne. To wa in yaku fa in yaku kaziban wa in yaku kaziban, idan ƙarya yake yi ku rabu da shi, fa alaihi kazibuhu, zunubin ƙaryarsa yana kan shi, shi da Allah shi ya yi wa Allah ƙarya.
Wa
Ya ce Allah ya aiko shi, alhali Allah bai aiko shi ba. Wa in yaku sadiqan, idan kuma gaskiya ya faɗa, da gaskiyar Allah ne ya aiko shi, annabin Allah ne, to ku kuma yusibkum ba'd allazi ya'idukum, sashin abin da yake muku alƙawari na azaban da yake wallahi zai same ku. Sai Allah ya ce me?
Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab.
Ya ce inna Allah, lalle Allah, la yahdi, baya shiryar da man huwa musrifun, mutumin da ya zama yawan ɓarna, mai yawan wuce gona da iri, kaza, mai yawan ƙarya. Irin wannan mutum Allah baya shiryar da shi. Allah ya gafarta mana, ka shirye da mu. Kun ji yadda mai imani ya tsaya ya kare gaskiya a ina? A fadar Fir'auna. Kenan ba malami ya je gidan sarki ne laifi ba. A ga malami a fada ba laifi ba ne. Ba laifi ne a ga malami a gaban house ba. Ba laifi ba ne. Ba laifi ne malami ya je ofishin minista ba. Ba laifi ba ne. Ba laifi ne malami ya je ofishin shugaban ƙasa ba. Duk wannan ba laifi ba ne. Menene laifi? Laifi shi ne idan malamin ya je gaban gwamna ko minista ko shugaban ƙasa ya kasa gaya wa ministan ko gwamnan ko shugaban ƙasar gaskiya. Idan malami ya je gidan gwamnati ya gagara gaya wa gwamnati gaskiya, to me ya saura? Wa zai gaya wa gwamnati gaskiya? Malam ya kasa. Za ka je gidan gwamnati ya je kala ya ba da sa'a, amma an da gaya wa gwamna gaskiya, a ce, "Your Excellency, there is problem." In yi ce, "What?" Ka ce, "People are complaining that you and your wife are doing babakere and handamizing their money. You and your wife, Her Excellency, are doing babakere and handamization." Ya gaya musu gaskiya. Idan ya gaya wa gwamna gaskiya guda 10, gwamna ya yi watsi da tara, ya ɗauki ɗaya aiki da ita, an samu ci gaba ko an samu ci baya? An samu ci gaba. Abin da ba a so, ka je gidan gwamnati kana tare da babba ana ta ɓanna, kai kuma ka yi shiru kamar mushriki ya ci shiru ya sha ruwa. Islam bai yarda da wannan ba. Za ka je Allah ya sauke ka lafiya, amma idan aka je a yi wa'azi, a isar da saƙo, a gaya musu saƙon Allah, su ji tsoron Allah, su riƙe amanar da Allah ya ba su, su riƙe amanar talakawa. An gane wannan? Kenan malamai guda biyu ne, malamai kashi biyu ne. Akwai malam fada, akwai malami a fada.
Wane ne malam fada? Shi ne wanda duk abin da ya je ga mai mulki zai sai shi daidai. Bai yi wa mai mulki wa'azi. Idan ya ga mai mulki bakinsa ya karkace ta gefen hagu, sai ce masa ai ranka daɗe, dama ta nan Allah ya ce a tofar da yawo. Malam fada zuwan safari yana da amfani? Bai da amfani. Shi mai zai sa mai ɗan gurgura a fada shi ne gaban shi. Ya yi shiru ya ƙi faɗin gaskiya, sai da Ramadan a jefi bakinsa da buhun shinkafa da katan ɗin taliya. Wanda malam fada ke. Akwai kuma malami a fada wanda duk sanda ya shiga fada sai ya yi wa'azi. Duk sanda ya samu dama sai ya gaya wa gwamna gaskiya, an masa wa'azi. To shi ne wannan malamin, malami ne mai albarka. Allah ka yawaita irin su a cikin.
Amin.
Shi ne cewa in yaku kaziban fa alaihi kazibu, wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd alladhi ya'idukum, inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Kai, ana rama mai fita mana wannan aya.
Menene? يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا.
Allahu akbar.
قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Wannan mumini, wannan mutum mai imani, sai sake musu wata magana mai girma. Ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, lakumul mulku yau. Ba shakka yau mulki a hannunku yake, yana gaya wasu Fir'auna. Lakumul mulku yau. Yau mulki yana hannunku. Amma gobe ba akwai tabbas? Ba tabbas. Yaushe ake da tabbas? Yau. Shi yasa malamai suka ce duniya kwana uku ce: jiya da yau da gobe. Jiya ta wuce, ko ba ta wuce ba?
Ta wuce.
Gobe ba ta zo ba. Kenan mai sauran miki? Yau kaɗai kike da ita. Jiya ta wuce, yanzu ba taki ba ce. Gobe ba ta zo ba, balle ta zama taki. Mai nan kike tabbas ya shiga hannu shi ne yau. Da matar talaka da matar mai kuɗi, malamai suka ce bambancin su kwana ɗaya ne. Wanne ne kwana ɗaya? Shi ne yau. Amma a harkar jiya da harkar gobe, da matar talaka da matar multimiliyoniya duk daidai suke. A matar mai kuɗi ta sha farfesun kaji, a da liver da kidney da omelette da safe, da chips and plantain, ta haɗa shayi mai kauri ta kora. Amma yaushe? Jiya. Jiya ne abin ya faru. Matar talaka ta samu ɗumamen ta miyar kuka, ta barbaɗa masa yajin daddawa, ga kunun kokonta a gefe, ko na tsafiya gari biriji, ko na gyaɗa kenan. Ta ci ɗumamenta ta sha koko. Amma yaushe? Jiya. A yau me bambancin su?
Har yanzu matar mai kuɗi nan ta sha farfesu tana jin ɗanɗan farfesunta a bakinta? Ba ta ji. Wacce tana jin tsamin tsamiyar kununta a bakinta da ɗacin kukarta? Ba ta ji. Dukkan su ya riga ya wuce, wannan ya zama tarihi. An gane wannan?
Na'am.
Matar mai kuɗi ta kwana kan ƙaton gado da katifa mai sufurin da ƙaton bargo ga air condition. Matar talaka ta kwana akan tabarma da funanta, ta ɗan ja mayafinta ta ɗan lulluɓu. Amma dai gari ya waye yau an tashi, jiya ne abin ya faru. Har yanzu wannan tana jin laushin katifar ta bayan ta, an wuce wurin. Wannan tana jin ƙarar keson ta na tabarma a bayan ta. Kenan mai bambancin su? Daidai suke. To gobe ko bata zo ba, ba wanda ya san gobe za ta same shi. Wataƙila ke kika kwana kina shagali jiya, gobe a ganin asibiti za ki kwana. Ba wanda ya san wannan, ba mai tabbas. Malamai suka ce in talaka zai yi haƙurin kwana ɗaya shine haƙurin yau, to shi da mai kuɗi daidai suke. Yawanci matsalar mu muna gagarin haƙurin yau ne. Shi yasa ya ce da kumul mulkul yau, a yau dai kan mulki gashi a hannunku, zahiri na fil ard, kuna masu rinjaye a bayan ƙasa, kun fi ƙarfin kowa, duk abin da kuka dama kuke yi ba wanda ya ce taka muku mulki. To ga tambaya, faman yansuruna min ba'sillahi in ja'a. Idan yau Allah ya fushi ya turo mana azabarsa da musibarsa, waye ne ya isa ya taimake mu daga wannan azaba ta Allah idan ta zo mana? Faman yansuruna min ba'sillahi in ja'a. To Fir'auna ya ga mutumin da ya yi magana mai hankali kuma ta kama hankali duk 'yan fada. Sai ce shi ma bari ya bayani. Bari ku ji bayanin huɗu ne da Fir'auna. Ƙala Fir'auna, buɗe bakin Fir'auna sai ce, ni fa da nace mu kashe Annabi Musa a huta, ma urikum illa ma ara. Ba komai nake nuna muku ba sai abin da kwakwalwata ta gaya mu abin da na gani. Dan da wannan hujja ce? Ma urikum illa ma ara. Ba komai nake gwada muku ba sai abin da na gani. Wa ma ahadikum, ba komai nake shirye da ku ba illa sabila rashad, fa ci hanyar shari'a. Saboda ku zo ku bi ni. Kai Fir'auna ka samu matsala ba ka kawo hujja ba ne. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
Wa qala allazi amana, wanda mutum mai imani sai ya ce ya ga ya ku mutane na, inni akhafu alaikum misla yawmil Ahzab. Lalle ni ina je muku tsoron irin ranar da kafirai suka yi gangami, ranar gangamin kafirai, abin da ya same su a ranar ina jin tsoron kar kuma ya same ku. Ko ga wannan mutum yanzu ya ma karɓi wa'azin daga hannun Annabi Musa, yanzu shi yake bugawa. Menene misali yawmil Ahzab? Yace misala da abi qaumi Nuh, misalin al'adar da ta mutanen Annabi Nuhu, wa Ad da Adawa, wa Fir'auna zil autad, wa Samuda da Samudawa,
مثل دأب قوم نوح والذين من بعدهم.
Wallazina min ba'dihim, da wadanda suka zo bayan su. Sai Allah ya ce wa mallahu yuridu zulman lil ibad.
للعباد.
Lalle Allah baya nufin zalunci ga bayi. Duk waɗannan kafirai da aka ambata, da kafiran zamanin Annabi Nuhu, qaumu Nuhu, da Adawa da Samudawa, duka ya Allah ya da su halakar da su Allah madaukakin sarki ya gaba ɗaya.
Na'am.
To ina jin tsoron kai irin wannan ranar ta same ku. Sai Allah ya ce me?
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Wa ya qawmi, shi ya ku mutane na, in dai lalle ne a kafa alaikum, ina je muku tsoron yau matana, ranar kiragi, ranar kira, ranar za ka ga mutane suna ta kiran junansu saboda dangantaka ko ta alaƙa ko tsammanin samun taimako. Ana ji? Oh, ba ji? Waɗanda ke can baya suna ji?
Dai ta da jan ɗin akwai, in kuma babu to.
Now.
Eh to, amma an san mun riƙa ƙure malejin sannan a ji.